Yayi. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه، أبي بكر السابق بما وقر في صدره من الإيمان، وعلى عمر معز الإسلام، وعلى عثمان ذي النورين، وعلى علي بن عمه وصهره، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama muka ziyarci wannan babban malami, kuma muka iske yana gudanar da ayyukan da salafus salih suke, shine karantarwa. Idan kullum abin da marigayi, tun marigayi naku da namu, wanda sun hadu a suna, sun hadu a aiki, Sheikh Muhammad Awal Albani da kuma Sheikh Muhammad Awal Qasir ko Muhammad Awal Salih. Allah saka musu da alkhairi, kuma Allah ya yalwata kabarinsu, Allah ya haskaka musu kaburburansu. Hakikanin gaskiya, na iske ana aikin da salafus salih suke yi, ba kamar wanda su suke yin ƙoƙarin yawan wa'azi fiye da karantarwa. Wannan duka wanda yake sauraron Malam Muhammad Awal Albani da kuma malaminmu da ya rasu a kwanaki, duk sun fifita karantarwa fiye da wa'azi, saboda daga makaranta ne ake iya zama malami. Shi yasa wani bawan Allah, Abu Ishaq al-Ilbiri, yake ja hankalin ɗan ɗansa, yana so ya koya masa muhimmancin neman ilimin addinin Musulunci. Yake ce mishi: "Aba Bakrin, da'awtuka law ajabta ila ma fihi hadduka law aqalta, ila ilmin takunu bihi imaman muta'an in nahaita wa in amarta, wa yajlu ma bi'aynika min ghisha'in, wa yahdika as-sirata idha dalalta, wa tahmilu fi nadika tajan, wa yaksuka al-jamala idha iqtarabta, yanaluka naf'uhu ma dumta hayya, wa yabqa laka dhikruhu in dhahabta, wa kanzun la takhafu alayhi lissa, khafif al-hamli yujadu haythu kunta, yazidu bi kathrati al-infaq minhu, wa yanqusu in bihi kaffan shadadta, falaw qad dhuqta min halwahu ta'man la atharta at-ta'allum wajtahadta, ولم يشغلك عنه هوى مطاعا ولا الدنيا بزخرفها فتنت، وقال الناس إنك قد سبقت، فلا تأمل سؤال الله فيه بتوبيخ، فهل عملت ما علمت؟" A wani sai ma ya ƙara, Imam al-Khatib al-Baghdadi yake cewa: "العلم زين وتقوى الله زينته، والمتقون لهم في علمهم شغلوا، وحجة الله يا ذا العلم بالغة، لا المكر ينفع فيها لا ولا الحيل، وعلم الناس واقصد نفعهم أبدا"، kamar yadda malam yake yi. "وعلم الناس واقصد نفعهم أبدا." Yace: "إياك إياك أن يعتادك الزلل، فإن تكن بين قوم لا خلاق لهم فاصبر وصابر ولا يحزنك ما فعلوا، فكل شاة برجليها معلقة، عليك نفسك إن جاروا وإن عدلوا." Daga ƙarshe ƙarshe can yake cewa: "لئن رفع الغني لواء مال لأنت لواء علمك قد رفعته." Yace: "وبينهما بنص الوحي بون ستعلمه إذا طه قرأت." Inda Allah yake cewa: "وقل رب زدني علما." Duk wannan baitoci me suke nuna mana? Muhimmancin neman ilimi, wanda wata taska ce mai girma, mai yawa, wanda baka taba jin wanda ya ce shi yana da ciwon kai saboda ya haddace Qur'ani. Baka taba jin cewa mutum ya yi rashin lafiya ko yana zazzabi saboda ya haddace Bukhari da Muslim. Baka taba jin cewa ya yi kwana an zo an sace mai ilimi ya wayi gari jahili. Amma sau tari mutum sai ya kwana barayi su dira a gidansa su masa sata, imma na dukiya ko na kayansa, ko ba a samu. Amma ka taba ganin malamin da ya kwanta washe gari aka ce an sace mai ilimin? To wallahi lazim, zamanin da muke ciki zamani ne na karatu. Idan kai ustazu ne, ta bakin shi malam mai shago, kawai geme ne kawai kana da abin nan kana ta gyaggyarawa, ka zama labule tsakanin jahilai da malamai. Lokacin da an taso ana bukatar a hadu da malami, ga kai siffan malami, ashe ke empty ne, kama da malamai ne. To kama da wane? Ku kuka faɗi. Kenan ka zo ka yi ustazancin, ka hada habbat sauda da zait zaitun, gemen ka na walkiya, amma zuciyarka ba wani walkiyan karatu da yake tare da kai. To bannan da za ka yi ya fi gyaran da za ka yi. Mun zo ne mun muku ta'aziyya. Hakika abin da ya faru a kanmu, dukkanmu ya faru a kai. Kuma wallahi lazim, ni randa Muhammad Awal Albani ya rasu, Har malam yake bani haƙuri, na zo na rungumi wayansa ina ta kuka, kuma tun da Allah yi ni ba mu taɓa yin ido huɗu da Malam Albani ba. Haka lokacin da Malam Jafar ya rasu, har ake tambaya ta, wai wannan dan uwana ne? Ce wannan ai yafi ƙarfin dan uwa. Saboda ni a fahimta ta, da za a zo a cikin dangi na jahilai a zabi mutum 20 su mutu, malami guda Ahlus sunna ya rayu, wallahi ya fi mu alkhairi. Mun zo mun kai ziyara, mun je Darul Hadith, mun je mun ga duk ƙoƙarin da shi marigayi, Allah saka mishi da alkhairi. Allah ya sa ba yabon abin da yake yi kaɗai za ku yi ba, kuma sai ku yi ƙoƙarin koyi da shi. Saboda wani lokaci lalle malam ya aiki, lalle malam ya aiki, ko Allah saka mishi da alkhairi, tabbas malam ya aiki. Saboda in ka je Darul Hadith, in baka taba gani ba, ka gewaya, sai a ce maka wani miliyoniya ne ya rasu, ba malami kaɗai ba, zuciya ce kaɗai, ba kuɗi ba ne. Saboda so mutum nawa ne ya mallaki kuɗin da suka ninka nasa, amma zuciyar shi Allah bai mata gamdakatar ba ta iya kashe kuɗinta a cikin ayyukan addini. Ko babu wanda suka linka shi a dukiyan? Akwai su. Amma ga kuma ƙoƙari, gashi an tashi a talauci a wahalce, amma tun da Allah yana ganin manufarsa, Allah ya tabuɗe mishi hanyoyi sai da ya kai abin da yake buƙata. Ni ina ganin malam daga cikin ababen da yake buƙata ya yi ma Allah ya yi kashi 50. Haka Sheikh Muhammad Awwal namu mutum ne gaba ɗaya shi a ci a sha a sai littafi a yi sutura. In ka ce ya taru abin shi ba ruwansa, ya ce ba wurin zama ba ne. Da zo da marace mun je mun samu an haɗa, mun je wajen Malam Musa Sahabi, ya haɗa mu da wani bawan Allah. Na ce mai sai mun je ganin kabarin shi malamin masa addu'a. Ba mu je mu roƙo shi shi ba, saɓanin 'yan bida kenan. Duk lokacin da za a je ziyara wani babban malami, za a je ana roƙonsa. Wallahi mu zawa muka masa addu'a, aka ce mana ga kabarin malam, ga kabarin matarsa, ga kabarin ɗansa, dukkan su muka musu addu'a da ni da jama'an da suka zo. Ni ɗin nan da nake magana a gaban ku, yana da kyau in ɓaci kaina da kaina, sunana Abdulrahman Mahin Muhammad. Tunda malaminmu yake da rai, wani lokaci yakan sani in shiga gaba in yi karambani ba don na cancanta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kuma na iske wannan darasi na Muslim tun jiya, Malam Abdullahi na ce mishi yana da kyau in zo a yi karatu tare da gaba, mu yi sallama da yan uwa, mu zo mu gana da malam, mu gaida shi, mu yi tattaunawa ta yan uwantaka, kamar yadda yan malaman mu dama abokan juna ne. Haka kuma mu tafiyar da ta da'awar da ta kuke da tamu tafiya ce ɗaya. Saboda yadda kuka ga malamin ku yana hawa ce sai ce mu ba ƙarƙashin uban kowa muke ba ko? Wala haka malam yake, ya ce ba ruwanmu da ƙungiya, ba mu ƙarƙashin kowa. Ya yi baram-baram tare da cewa lokacin akwai 'yan ƙungiyar da suke karatu a wajensa. Bayan da za a yi, saboda abin yana cikin zuciya, dole sai yin ibrazin shi. Shi yasa mu ma kamar yadda kuka gani ɗin nan, ba ƙungiyar da muke ƙarƙashinta, ba wani alhajin da muke ƙarƙashinsa. Mu ma karatu kamar yadda kuke yi haka muke karatu. Kuma malam ya ayyana waɗansu daga cikin mutum yana da rai yake cewa aikin nan ba na mutum guda ba ne, saboda idan mutum guda ya mutu ko wani abu ya same shi, a ce aikin nan ya mutu, wannan ba daidai ba ne. Muka zo, alhamdulillah, muka haɗo tawaga, muka zo a matsayinmu na ɗaliban malam, muka sai ma iyalan malam gida. To wannan gidan muka zo muka gan shi, sauran ayyuka wanda ba sai mun faɗa muku komai da komai ba. Wannan tun shekaran jiya muka zo, insha Allah muna nan ranar Atanin, muna son mu koma gida. Muna fatan kuma muna addu'a yanda aka ga ayyukan ku sun ci gaba bayan rasuwar malamin ku, mu ma ku taya mu addu'a, mu ma Allah sa ayyukan mu su ci gaba kamar yadda naku suka ci gaba. Kuma ina ma da ni da ku duka nasiha akan ƙoƙari a nemi ilimi, saboda abin da ya shafi matasa yanzu, gaggawan malanta. San a yi sauri a zama malami. Kai mutumin nan sai ga wani rashin kara a ce maka malami, kai talibi malamin ka ma a ce mishi malamin, kana busawa kai ma ka sa farar jallabiya kana kai babba ne. Ka bar malanta lokacin ta in yi iso dole a ce maka kai malami. Kuma ba a dan wani lokaci ahli sunna matasan suna da ƙoƙarin duk littafin da ya fito za a iya saya, amma ba duk littafin da ya so za a yi ƙoƙarin karanta shi ba. Ba haka muka yi da mu da ku duka ba. A yi ƙoƙari a saya Amma a karanta, ba a saya ba a yi adon gida da su ba. Duk koban mata ka ya cika, nan ma ya cika, nan ma ya cika, amma cikin littattafan nan ba ka yi binciken ko da guda 10 a ciki. Kuma lokacin kai fa ka zama mufti al'am, duk wanda ya haɗu da kai, akramaka Allah, na'am. A yi tambaya da wadda baka sani ba da wadda ka sani, duk sai ka ba da amsa. Kamar yadda hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As da ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ba zai zare ilimi ba zarewa, walakin yantazi'uhu bi qabd al-ulama. Zai zare ilimin ta hanyar mi? Zare ma'abuta ilimi. Mutane su wayi gari ga jahilai su ne malaman, jahilan kuma su zo su yi tambaya, a ba su fatawa akan bata. Su ma dama wanda suka ba da amsa ko fatawa akan bata, su ma batattu ne, suka ƙara batar da mabiyan ko jahilan. Bata akan bata kenan. Wannan zaman lafiya shine wannan karatutukan. Kuma ba a karanta ba. So tari zaka ga wani lokaci mutum ya zo an yi darasin babu dalil ala anna man mata ala al-kufri la yanfa'uhu amalu, kai sai rufe. Wanda yake da ƙoƙari zai sa alama, wanda baya da ƙoƙari sai ranar da za a sake karatun Muslim zai zo ya ta bincika ina ne alamar take, yana tambaya na kusa da shi. To yaushe za ka iya zama malami kai? Su wanda suke karantar da ku haka suka zama malaman? Kuma har su ɗin har yanzu aka ce su kawai bugun ƙirji za su yi kawai wannan karatutukan ba su karanta su, ya za su iya makarantar da ku? To Allah ya saka ma malamanmu da alkhairi, da wanda suka mutu da wanda suka rayu. Allah subhanahu wa ta'ala mu ma Allah ya sa ya ɗauki ranmu akan wannan tafarki da suka bar mu akai. Wannan shine. Kuma da taliban da malamai dole sai an yi haƙuri da juna, shine da'awar za ta tafi. Wannan shine ƙarshen bayanai. Allah saka muku da alkhairi, mun gode sosai. Muna fatan wa'annan ayyuka Allah sa su ci gaba. Mu ma muna taya ku addu'a, ku taya mu addu'a, Allah ya sa mu ci gaba kamar yadda kuma kuka ci gaba. Mu kama junanmu. Dama sharrin Turawa ne a ce Niger da Najeriya, kuma da Allah ya rufa mana asirin sai suka yi batan basira, Niger, Najeriya, daga jin sunayensu ka san 'yan uwan juna ne cikin suna ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.